Wadda Abdurrahman Tchiani bai yi aiki ba. Na rantse da Allah ba za ka gaya ma Abdurrahman Tchiani komi ba a bisa kan Nijar. Na gaya.
Jama'a, salamu alaikum masu bibiyan mu a wannan channel ta Nijar Labari TV. Barkanmu da wannan lokaci. Bayan dogon hutun da muka shiga a yayin cewa mun mai da hankali dangane da ziyarar da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake kaiwa a cikin ƙasar Nijar, muka mai da hankali domin kawo muku dukkanin bidiyoyin inda shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya kai ziyara. A yanzu kan zamu cewa mun dawo gadan-gadan inda zamu ci gaba da kawo muku dukkanin rahotannin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Don haka a yau za mu yi duba dangane da yadda malaman ƙasar Najeriya suka mai da hankali wajen yaba ma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani dangane da irin ayyukan da yake gudanarwa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Sun tabbatar da cewa lallai shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani adalin shugaban ƙasa ne, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani yadda shahararren ɗan gwagwarmayar nan Muhammad Ataka ya yi ƙarin bayani dangane da irin addu'o'in da waɗannan malaman na ƙasar Najeriya suke yi ga shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, duba da cewa irin adalcin da yake yi a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Don haka sai ku gyara zama domin sauraron cikakken rahoto, kuma ku ci gaba da bibiyan mu wannan channel tamu ta Nijar Labari TV. Za mu ci gaba da kawo muku dukkanin wasu rahotannin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar, duba da cewa za mu dawo aiki gadan-gadan domin tabbatar da cewa mun kawo muku duk wani rahoton abubuwan da ke faruwa a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Don haka sai a gyara zama domin a saurari cikakken rahoto daga shahararren ɗan jaridar nan Muhammad Ataka, inda ya fashin baki dangane da irin godiyar da malaman ƙasashen waje suke yi wa ga shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. A sha saurari lafiya.
Akwai alamomi da suke sa shugaba ya samu nasara. Ana ganewa? Duk shugaban da kaga al'ummarsa tana ƙaunar shi, tana masa addu'a, akwai alamun zai samu nasara. Manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahabbu umara'ikum ila Allah, shugabanninku da Allah ya fi so, waɗanda Allah ya fi so, allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, su ne waɗanda kuna ƙaunarsu suna ƙaunarku. Muna gane wannan? Suna son ku, kuna son su. Suna muku addu'a, kuna musu addu'a. Wa abghadu umara'ikum ila Allah, shugabanninku da Allah ya fi fushi da su, allazina tubghidunahu, wanda ba ku ƙaunar su, wa yubghidunakum, su ba su ƙaunar ku, kuna musu addu'a ta sharri, kuna tsine musu, suna tsine muku. Ana ganewa? Bari in ba mu misali. Shugaban ƙasar nan makwabtanmu Nijar, shugaban ƙasar Nijar na yanzu, sojan nan General Abdulrahman Tchiani ko? General Abdulrahman Tchiani. Ko a satin nan kaga yadda ya tsaya a wani ƙauye, al'ummar ƙauyen suka taso yana ta gaisawa da jama'a suna rungumar shi. Wannan alama ce ta so ko ta ƙi? Ta so ce. Idan na ga shugaba mabiyansa na son shi, to wannan yana sa ni ma in ji ina ƙaunar shi. Alamu na gwada cewa yana musu adalci. Ana ganewa? Don haka shugaban ƙasar Nijar muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi kuma Allah ya ƙara masa albarka, domin ya yi ƙoƙari ɓangare daban-daban. Akwai wanda zai faɗu, akwai wanda ba zai faɗu ba.
Allah ya gafarta malam. Kun ji dai daga Najeriya. Kuma abinda wannan ba Allah malam ya faɗi, kowa ya gane sa a ya bisa kan yaran gizo da talabijin. Da fifin al'umma da suka fito suna nuna murnar su bisa kan zuwan shugaban ƙasa. Shugaban ƙasar nan tamu, General Darme Abdurrahman Tchiani, ya san ƙasar Nijar ba irin ba kwamfanye a jamhuriyar Nijar wadda Abdurrahman Tchiani bai yi aiki ba. Na rantse da Allah ba za ka gaya ma Abdurrahman Tchiani komi ba a bisa kan Nijar. Na gaya muku a shekaran jiya ya tahi har iyaka Alger, garin da ake ce ma, me ake ce mishi, ni ban je ba, na je Asabakka, amma wannan ɗan garin da ya je kusa da kilomita 15 ban je ba. Abdurrahman Tchiani ba inda bai yi ba. Kuma shugaban ƙasa ne wanda ya san ƙasar Nijar kuma ya san ƙasar Najeriya. Wai dan kusan mu ba ma fitowa mu jinjina ma wannan bawan Allah, amma a wata ƙasa, musamman a Najeriya makwabciyar al'ummu, akwai malamai masu ilimi wanda suke fitowa a masallatai A lokacin da suke ma mutane wa'azin addinin musulunci, sai su ɗauko musu kaɗan bisa kan wani tarihi, su ɗauko musu bisa kan, su ɗauko zance bisa kan abin da shugaban ƙasar mu yake nan yana yi. Don Allah ku saurari wannan malamin.
Shugaban Nijar da yake wannan tantancewa ba bai yayi wai don wani abu ne a malam da saboda ya san a ƙasar shi ya ga abubuwa da yawa. Ya kuma zo ƙasan nan, shi ya jagoranci Joint Multinational Task Force, shi ya jagoranci na ɓangaren Nijar. Suka shiga suka ringa yaƙi a wurare har suka kai Malam Fatori. Da suka kai Malam Fatori, suka anshi wurin kilomita fiye da 200 a hannunsu. Ba su koya ba, a miƙe kilomita 200. Ka kilomita 200 ya kai daga nan zuwa Kano ya wuce ma. Suka ansa, suka ce a zo gwamnatin ma Najeriya ta ansa, su sun gama nasu. A Najeriya suka kwatan ma Najeriya ƙasarta daga hannun 'yan ta'addan Najeriya. Amma kuma shi ne za ka ga wasu a wurinsu ana ganin shugaban ƙasar Nijar tamkar bai da wani kima idan mu. An ce an kore shi daga ECOWAS ko? Idan aka ce an kore shi, sai suka kafa tasu. Bai biyu su alheri ba? Korar Faransan da suka yi wallahi ba ƙaramin alheri ba ne. Akwai jaridar da take fitowa a Faransa, Le Monde, a ciki take cewa babu asarar da Faransa ta taɓa yi a 'yan shekarun nan irin barinta Nijar, Mali, Burkina Faso. Malamu da sun yi asarar kuɗi a Najeriya, kuɗin Najeriya ya kai tiriliyan kusan 7 da wani abu. A cikin shekara 3 kenan ko? Ba ma ƙarasa 3 ba. Sun yi asarar tiriliyan 7 da wani abu saboda su saci itatuwa a Nijar. A nan za zo su kari itatuwa wannan su madibiya, su wane ne, su wane ne, su je siyo takardu, siyo kuɗi, su kawo ma Nijar su siyar musu. Su ɗibi uranium ɗinsu uncountable, unaccounted, ɗiba kawai za su je su abin da suka dama. Yanzu da ya kore su, ko da ba sai da uranium ɗin ba, ba dai uranium ɗin suna nan ba. Kuma ai uranium ɗin tunda Allah ya je shi a ƙasa yana nan dai. Za kuma a cira, zai kuma amfani ƙasa.
Masha Allah. Allah gafarta malam. Allah gafarta malam. Allah gafarta malam. Abin da nake so jama'a mu lura mu gane. Kamar da na saba gaya muku kullu yoman. Wallahi tallahi akwai malamai musamman a jamhuriyar Nijar da malamai a Najeriya wanda suke da ilimin geography, science da sauransu. Ni wannan malamin ba na gauga kama sunansa, amma kullu yomin na jisa za ka ji su malami ne wanda ya natsu kusa geography, science da tarihi. Zan tambaya ga producer nawa da ke Kano, Najeriya, ina son contact kin wannan malamin bisa ilimin da Allah ya basa, saboda ilimin da malamai ke gare su mu jahilai ba ma da. Sai mu yi tsammani a'a wai ilimi yana ga doktor wanda ya karatun Ingila ko wanda ya karatun Faransanci, alhali Allah ya ba da ilimi ga malamanmu wanda suka karatun Muhammadiyya, Qur'ani. Ina neman kontaktin wannan malamin wanda ke da tarihi.